Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunka da kasancewa da mu a wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi, kuma ina maka fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Amin. Ya kai mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana kawo maka labarai ne na dandalin fagen wasan ƙwallon ƙafa, inda ya haɗa da labarin 'yan wasa daga babbar ƙungiya ta Real Madrid zuwa Barcelona, ya haɗo da labarai na Premier League, Serie A da La Liga, da ma kai har ƙasar Turai muna tsallakawa, mu tsallaka Saudi Pro League da ma sauran labarai masu muhimmanci game da ƙwallon ƙafa. Yau ma kamar kullum, kamar yadda ka sani mai sauraro, mun zo maka da labaran da ɗumi-ɗumin su. Fatan mu za ka kalle su gaba ɗaya, sannan ka danna mana like, kai mana subscribing. Idan kuma ka riga ka yi subscribing, muna fatan za ka yi mana sharing ga 'yan uwa. A cikin shirin namu na yau, za ka ji mun zo maka da batun cinikayya game da ɗan wasa Rodrigo wanda yake murzali da ƙungiyar Real Madrid, da kuma batutuwa da suka shafi ɗan wasa Erling Haaland, wato zakin zira kwalakwalai, da ma labarai mai yawa. A cikin shirin namu yau za ka ji cewa ɗan wasa Rasmus Højlund, ɗan wasan gaba ɗan ƙasar Denmark mai shekaru 21, ya nuna ƙarfin zuciya da kishin ƙwallon ƙafa na gaske a cikin wannan lokaci na canje-canje a Manchester United. Yana cewa baya da niyyar barin ƙungiyar Manchester United ko da kuwa yana fuskantar matsin lamba ko saɓani da wasu 'yan wasan. Domin a cewarsa, "Ina so in ci gaba da zama a Manchester United, in yi fafutukar ganin burina ya cika." Wannan ita ce batun da yake yi. Højlund ya ƙara da cewa ba fa zai taɓa barin wannan ƙungiyar ba, face sai dai idan shugabannin kulob ɗin ne suka nuna masa lalle sai ya bar ƙungiyar. Wannan yana nuna cewa yana da ƙwazo, sadaukarwa da buri mai zurfi a ƙungiyar. Yana kallon United a matsayin mafarki, ba wai kawai matsayin wajen da yake buga ƙwallon ƙafa ba. Har ila yau mai sauraro, a nan za ka ji cewa ɗan wasa Tyrell Malacia, ɗan wasan baya mai shekaru 25 da ƙasar Netherlands, yanzu baya cikin tsarin Manchester United kuma ya yanke shawarar barin kulob ɗin. Wannan labari ya zo da zafi-zafi, inda aka tabbatar da cewa Malacia ba zai ci gaba da murza leda a ƙarƙashin jagorancin koci Ruben Amorim ba. Zai bar ƙungiyar a wannan kakar canje-canjen bayan ya sha fama da rauni da rashin buga wasa mai yawa a bara. Yanzu ana sa ran zai koma wata ƙungiya inda zai ci gaba da murza leda domin dawo da martabarsa. Wani lokaci a rayuwa ɗan ƙwallo, tashi daga wuri na buɗe sabuwar dama. Tabbas Malacia na fatan samun sabon wuri wanda zai ji daɗin fafatawa da murza leda, tunda dai Manchester United yanzu ta fi ƙarfinsa, sun nuna tafiyar nan ba za a yi da shi ba, ba sa buƙatar sa. Again dai a wannan ƙungiya ta Manchester za ka ji cewa ɗan wasa Alejandro Garnacho, ɗan wasan gaba ɗan ƙasar Argentina mai shekaru 20, baya cikin jerin 'yan wasan Manchester United da suka fara shirin pre-season da su. Wannan alama ce mai ƙarfi da ke nuna cewa Garnacho zai bar kulob ɗin nan ba da jimawa ba. Duk da kasancewarsa ɗaya daga cikin matasan da suka fara haskawa a baya, yawan sauyin tsari da kulob ɗin ya zo da shi, tsare-tsaren da ya zo da shi, ya nuna cewa ba su ba ɗan wasan nan muhimmanci ba, ba za su yi tafiyar nan da shi ba. Yanzu ana hango wani sabon mataki da zai ɗauka a rayuwarsa domin ya canza sheka ya je wata ƙungiya ya ci gaba da murza leda. Ɗan wasa Garnacho mun san cewa ɗan wasa ne mai kuzari kuma yana da aiki. To amma fa lokaci ya yi da tabbas barin Manchester ya kama shi, sai dai ya koma ta ƙungiya ya ci gaba da murza leda. Za mu ci gaba da bibiyar inda zai sauka domin mu kawo maka labarin da ɗumi-ɗuminsa. Tabbas wannan ƙungiya ta Manchester shara suke yi. A nan ma mai sauraro za ka ji cewa ɗan wasa Antony, tauraron ɗan wasan gaba ɗan ƙasar Brazil wanda yake da shekaru 24 kacal, baya cikin fajerin 'yan wasan Manchester United ɗin wanda za a tafi da su wannan kakar shi ma. Wannan ba ƙaramin alamar cewa labarin Antony da Man United shi ma ya ƙare, ya zama game over. Bayan da aka saye shi da farashi mai tsoka daga ƙungiyar Ajax, Antony bai cika tsammani ba. Abin da aka yi tunanin zai bai yi ba, rashin tasiri a wasanni da kuma matsaloli a wajen fili sun sa ya rasa matsayinsa a ƙungiyar. Yanzu dai ana jiran a tabbatar da inda zai tafi, amma abu ɗaya ya tabbata: Manchester United sun yanke shawara, Antony baya cikin makomarsu, baya cikin squad ɗinsu na wannan season ɗin da za a fara. Brazilian winger ɗin zai bar club ɗin nan ba da jimawa ba, kuma wannan alama ce cewa sabon zamani da sabon yanayi shi ma yake nema ya fuskanta idan ya shiga wata ƙungiyar, wato zai canza sheka kenan tunda zaman Manchester ya ƙare. Bature ya ƙara cewa again and again. A nan ma za ka ji cewa ɗan wasa Jadon Sancho, ɗan wasan gaba mai fasaha da ƙasar Ingila mai shekaru 24, shi ma fa baya cikin jerin 'yan wasan da suka tafi pre-season ɗin da su. Tabbas Manchester sun yi aika-aika. Wannan yana nufin abu ɗaya: alaƙar Sancho da Manchester United shi ma fa ta ƙare bayan rikici da tsohon coach Erik ten Hag da ya yi da kuma rashin warware matsalolin cikin gida. Sancho ba zai sake buga wasa ba, sun riga sun sallame shi. Yanzu kuwa sabon coach Ruben Amorim bai ma ba shi dama ko kaɗan ba, an yanke hukunci dole Sancho ya tafi. Daga zuwansa da manyan burika da farin jini zuwa faɗawa daga sahun farko, tafiyar Sancho daga Old Trafford tabbas sai ta tabbata, it is officially over. Ta tabbata kuma ta faru ta ƙare. Ya kai mai sauraro, a nan za ka ji cewa Ƙungiyar Arsenal sun kammala ɗaukar sabon tauraro a gaba, wato ɗan wasa Viktor Gyökeres ya zama ɗan Arsenal. Wannan ɗan wasan gaba ɗan ƙasar Sweden mai shekaru 26 ya rattaba hannu kan kwantiragi na shekara 5 bayan an cimma matsaya tsakanin Arsenal da kulob ɗinsa na baya, wato Sporting CP. Farashin da aka cinikayya shine Euro miliyan 63.5, kuɗaɗe da za a bayar kai tsaye, sannan kuma daga baya akwai yiwuwar za a ƙara Euro miliyan 10, kuma wataƙila ma sun rage kuɗin ne domin ganin suna so a kammala cinikin da wuri. Wannan babbar nasara ce ga Mikel Arteta, wanda yake ƙoƙarin ƙarfafa ƙungiyar Arsenal domin ya fito shi ma takarar ɗaukar kambun Premier League a kakar da za a fara. Yadda ka sani mai sauraro, wannan ɗan wasa fa a kakar da ta wuce shi kaɗai sai da ya zira ƙwallaye 43. Tabbas zuwan sa Arsenal zai ba wa Mikel Arteta dama da kuma kulob ɗin dama domin cewa sun samu injin zuba ƙwalaƙwalai. Mai yiwuwa su ma kaga sun fito sun ɗau wannan kambu a kakar da za a fara. Nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasan nan Arda Güler, ɗan ƙasar Turkey mai shekaru 19, na daga cikin zaɓuɓɓukan da aka fitar da su wanda ake tunanin za a ba su lamba 10 a Real Madrid. Shin kana ganin hakan za ta faru, zai samu wannan ko kuma ba zai samu ba? Tabbas akwai ƙwarin gwiwa cewa za a ba shi damar gwada wannan babban matsayi. Arda Güler ya nuna bajinta da hangen nesa mai kyau a Bayer Leverkusen, wato kulob ɗin da ya baro kafin ya zo Real Madrid, inda ya buga wasanni sama da 30 a kakar da ta gabata. Real Madrid na buƙatar sabunta 'yan wasanta na gaba. To bayan fa Luka Modric ya tafi ya tsufa, kuma sani cewa Arda Güler tabbas ya nuna ƙwarewa, ƙwazo da matashin ƙarfi da zai iya cika sharuɗan da zai karɓi wannan lamba 10. Tabbas a ƙwazo da aiki irin na wannan yaron zai iya gadon Luka Modric. Marca ta bayyana cewa shi ne a matsayin exciting prospect cikin jerin 'yan wasan da za a duba kafin su yanke shawarar ƙarshe. Kuma ka sani ya kai mai sauraro, shi ma ɗan wasa Kylian Mbappe yana cikin takarar wanda ake tunani za a goya wannan lamba. Saboda haka abin tambaya a nan shine, wane ne ya fi cancanta? Su wane ragowar da suke jerin wanda ake tunanin za a ba wannan lambar? Namu sauraro ne kuma za mu jira lokaci, lokaci shi zai tabbatar da waye zai samu damar karɓar wannan lamba mai albarka a Real Madrid. Mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasa Endrick, matashin ɗan wasa na gaba ɗan ƙasar Brazil mai shekaru 17, ya sake samun rauni a ɗaukar hamstring ɗinsa, wanda ya janyo za a daina ganinsa a fili na tsawon makonni 8 zuwa 10, in ji rahoton da ya fito daga Marca. Wannan labari ne mai sosa rai ga masoya Real Madrid da kuma Brazil, musamman ma duba da yadda ake fatan ganin matashin ya fara haskawa a matakin ƙoli cikin shekara mai zuwa. Sabon raunin ya zo ne bayan komawa baya daga raunin farko, kuma likitoci sun tabbatar da cewa yana buƙatar cikakken hutun warkewa kafin komawa ya ci gaba da murza leda. Get well soon, Endrick. Real Madrid da masoya ƙwallon ƙafa na duniya a taya shi da addu'a komawa lafiya da kuma ya samu ƙarfi ya dawo ya ci gaba da murza leda a ƙungiyar Real Madrid. Idan muka leƙa Camp Nou kuma, za ka ji cewa ƙungiyar Barcelona na ci gaba da ƙoƙarin ƙulla sabuwar yarjejeniya da ɗan wasa Kounde, kuma ana samun gagarumin ci gaba a tattaunawar. Rahotanni sun tabbatar da cewa Barcelona na son ƙulla sabon kwantiragi da shi. Babu wani yiwuwar komawarsa Manchester City. Maganar Manchester koma Manchester City babu ita, an ajiye ta a gefe. Ɗan wasa Kounde, ɗan baya mai ƙwazo ɗan ƙasar Faransa, yana da shekaru 25, ya zama ginshiƙi a gaban raga tun zuwansa daga Sevilla. Koci Hansi Flick na kallonsa a matsayin babban jigo a sabon tsarin da yake shiryawa a kakar da za ta fara. Tattare da sabon kwantiraginsa kuwa, Kounde na iya zama ɗaya daga cikin manyan shugabanni a nan gaba a Barcelona. Manchester United sun tura tayin aro zuwa kulob ɗin Aston Villa don ɗaukar ɗan wasa Dibu Martinez, gwarzon mai tsaron raga ɗan ƙasar Argentina, amma tayin ya samu ƙin amincewa, wato ba a yarda a basu wannan aro ba. United na neman ƙarfafa matsayinsu a matsayinsa na mai tsaron raga, suna ganin cewa tabbas wannan ɗan wasa zai cancanta da wajen. Inda in aka duba da ɗan wasa Onana da sauran madadinsa, amma kuma Aston Villa ba su da niyyar rabuwa da ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi kima a hannunsu. Dibu Martinez yana da shekaru 31, wato tsoho ne ma, kuma yana daga cikin manyan goalkeepers na duniya, kuma Villa na kallon sa a matsayin jigon burinsa na shiga gasar Champions League a kakar wasa mai zuwa. Don haka ƙungiyar Manchester United za su koma neman wata hanya, amma dai Dibu tab wannan ba zai samu ba, domin Aston Villa sun ce sam ba za su bari ba, ba za su ba da ran wannan ɗan wasa ba. Da haka yanzu dole Manchester sai dai su koma su yaƙuri su ci gaba da fafatawa da Onana. Ka tsallaka ƙungiya ta Liverpool kuwa, za ka ji cewa bayan tabbatar da kwantaragin wasu sababbin 'yan wasa daga siyo, har yanzu dai Liverpool ɗin suna ƙara hawa matakin gaba a kasuwar musayar 'yan wasanni tare da kyakkyawan shirin sake gina ƙungiya mai ƙarfi ƙarƙashin Arne Slot. Tabbas Liverpool suna matuƙar ƙoƙari domin sun kawo 'yan wasa jigajigai, kuma har yanzu suna kan ragamar neman wasu 'yan wasan. Ga jerin 'yan wasan sunayen da suka riga suka rattaba kwantaragi a wannan ƙungiyar. Akwai Florian Wirtz, matashin ɗan wasan tsakiya daga Leverkusen mai fasaha da hangen nesa. Liverpool sun siyo shi. Ɗan wasa na biyu sun siyo Jeremy Frimpong, ɗan baya mai saurin kai farmaki da kuzari. Ɗan wasa na uku sun siyo Milos Kerkez, ɗan wasan baya daga Hungary wanda ke jan hankali da rawar da yake takawa a gefen fili. Ga kuma ɗan wasa Hugo Ekitike wanda aka yi ta fama, ɗan wasan gaba matashi mai ƙwarewa wanda aka hango matsayinsa nan gaba tabbas zai taka babbar muhimmiyar rawa. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa wannan shahararren ɗan jarida ya yi watsi da jita-jitar da ake cewa Rodrygo zuwa zai je Barcelona. A wata sanarwa kai tsaye daga shahararren mai kawo labaran ƙwallo, wato ɗan jarida Fabrizio Romano, ya ce bai san daga ina wannan labarin Rodrygo zai je Barcelona ya fito ba. Babu wani yiwuwar hakan, kai hakan ba za ta taɓa faruwa ba, kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda babu yiwuwa daga ɓangaren ɗan wasan, ba shi da burin zuwa, sannan babu yiwuwa daga Real Madrid, ana nufin babu yiwuwar Real Madrid za su yi da shi ga Barcelona, sannan kuma babu yiwuwa a Barcelona, su ma Barcelona ba sa nuna buƙatar wannan ɗan wasa. Forget it, leave it, cewar Fabrizio Romano. Wannan ya ƙaryata duk wata jita-jita da ake yawo da ita a kafafen sada zumunta wai cewa ɗan wasa Rodrygo zai bar kulob ɗin Real Madrid ya je Barcelona. A yau ne matashin ɗan wasan nan wato Erling Haaland yake cika shekaru 25 da haihuwa. Wannan matashin gwarzon ɗan wasa ɗan gaba daga ƙasar Norway ya riga ya kafa tarihin da ƙyar a samu wani ya kafa shi ko kuma a samu wani ya karya wannan rikodin, domin ya zama mashin, ya zama inji. Ya rarraba ƙwallaye, ya zira ƙwallaye yadda ya kamata yana ɗan shekaru 25 kacal. Ga jerin ƙwallayen da ya zira lokacin yana Molde a ƙasarsa ta Norway, ya ci ƙwallaye 20 a game guda 50 da ya buga. Sannan a Salzburg a ƙasar Austria ya zuba ƙwallaye 29 a cikin game 27 kaɗai. Sannan da ya zo Dortmund a ƙasar Germany ya zuba ƙwallaye 86 a cikin wasanni guda 89 da ya. Sannan da ya zo Man City a Ingila ya zuba ƙwallaye 124 a cikin wasanni 146 ya buga. A ƙasar Norway kuma, wato ƙwalaƙwalan da ya zira a ƙasarsa, ya zira ƙwallaye 44 a cikin wasanni 43 da ya yi. A ɓangaren manyan wasanni kuwa, za ka ji cewa a gasar Premier League ya zuba ƙwallaye 85 a cikin gyama-gyamai guda 97 da ya buga. A Bundesliga ya zuba ƙwallaye 62 a cikin game 67 da ya buga. A Champions League ya zuba ƙwallaye 49 a cikin wasanni guda 48 da ya buga. Jimillar ƙwallaye idan an tara su, ya zuba ƙwallaye 301 tun yana ɗan shekara 25. Wani ɗan wasa na musamman da ke ƙirƙirar tarihinsa kafin ma ya kai shekaru 30. Kamar robot ne aka ƙera shi domin saka ƙwallo a raga, ba tausayi, ba damuwa, kawai burin cinsa, burin sai zira ƙwallaye. Happy 25 Haaland, the machine goal, never stop, keep working, go ahead to the moon. Tsohon gwarzon ɗan wasan baya na Brazil kuma zakaran duniya sau biyu, wato Cafu, ya bayyana cewa ɗan wasa Achraf Hakimi shi ne mafi rinjaye wanda ya fi kowa a matsayinsa na ɗan baya na ɓangaren dama. Yake cewa, "A ganina Hakimi shi ne best right back a duniya," in ji ɗan wasa Cafu. Hakimi ɗan wasan ƙasar Morocco yana taka rawa mai ban mamaki a PSG da kuma ƙasarsa. Da sauri, ga kuzari, ga iya kai hari da kuma tsaron baya, ya zama cikakken right back a zamanin zamaninsa. Lokacin da Cafu, wanda ke da tarihi a matsayin ɗaya daga cikin ƙwararrun right back na duniya, shi ne ya faɗi wannan zancen, don haka dole a saurara. Tabbas Hakimi ya cancanci wannan laban domin irin ƙoƙarin da yake da aikin da yake fafatawa. Ta tabbata, here we go, ƙungiyar AC Milan sun cimma yarjejeniya ta baki domin ɗaukar sabon ɗan wasan baya na hagu, wato Fabian Estupiñán. Farashin cinikin ya kai euro miliyan 17, kuɗin da za a bayar a farko, sannan daga baya za a ƙara euro miliyan 2 a matsayin ƙarin ƙari, wato add-on. Yarjejeniya ta dogon lokaci da aka shirya wa Estupiñán, wanda zai maye gurbin Theo Hernandez idan ya bar kulob ɗinsa. Tony Bloom, shugaban Brighton, ya bayar da green light, kuma yanzu ana kammala matakan hukuma tsakanin kulob ɗin guda biyu. Wannan mataki yana nuni da cewa AC Milan na shirin gina sabuwar gefen hagu da ƙwazo da ƙwarewa daga wannan ɗan wasa. Ko mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Flamengo sun kusa kammala cinikin ɗan wasan tsakiya Saul Niguez daga ƙungiyar Atletico Madrid. An cimma yarjejeniya ta baki kan kwantaraginsa na shekara 3.5, yayin da Saul zai yanke kwantaraginsa ta Atletico Madrid domin komawa Flamengo kyauta. Abin mamaki kuwa, yarjejeniya wadda aka kulla ta da Trabzonspor da safen nan ta karye, sai shugabannin ciniki na Flamengo Jorge Boto ya shiga cikin lamarin da sauri kuma suka yarda da shi.
Saul ya shirya barin Turai, yana tunkarar sabuwar tafiya a Brazil tare da ɗaya daga cikin manyan kulob na duniya na Latin America. Wani ɗan wasa mai ƙwarewa na shirin sake farfaɗo da aikinsa a cikin jar rigar Flamengo. Let us see, we shall go and see what is going to happen. Nan ne ƙarshen labaran namu, mai sauraro. Muna fatan za a mana subscribing da sharing ga 'yan uwa, kuma ina maka fatan alkhairi.